Da bashi a zage ka kuma ka bayar a kibiyanka. Sannu inna. Ina yini inna? Ina gajiya. Ya aiki? Duk gidan lafiya? To madalla.
Ai ɗazu na wuce.
Eh.
Sai na ga kantin naka a rufe.
Haka ne.
Sai na ce ko an ɗan fita siyayya ne.
Eh, kantin a rufe yake inna. Da yake ina can gida tare da Alhaji, Alhaji naki, Alhaji ɗanki ba. Ina can ina tare da shi. Na je na kai masa wake, ya ce to sai na zauna sai mun ƙirga waken nan tare da shi.
To.
Ba cuta ba cutarwa, sai na ce to shikenan Alhaji, ai ka isa. To muna cikin kirgan nan sai kuma ga yaro ɗan inna ya fito da gudu da yana bakinsa na motsi da nama, ga ɗaya a baki ga ɗaya a hannu, sai kuma ya wuce guda ɗan ya bi shi kuma cikin gida da gudu.
Shi Alhajin?
Alhaji.
Idan na fahimce ka, kai da Alhajin a ƙofar gida?
Alhaji a ƙofar gida muna tare da shi.
Ba har ya bi yaro cikin gida.
Har ya bi yaro ya fito da nama ya bi shi cikin gida. Wallahi da gudu ba kin sa Alhaji da zafin nama. Da gudu wuf ya bi shi cikin gida.
Na fahimta. Na gane.
Amma alaika salam.
Sannan ku dawo ne.
Yawa na ga cewa Ya aiki.
Lafiya. Lafiya.
To madalla.
Insha Allah yawa. Bara zan je na dawo.
To.
A'a.
Zan dawo.
Dakata.
To.
Tunda mun gama ya ce zai dawo, ka je mana ko ganin ka zai yi.
Na matsalarsa ina inda ya ganka ya ce maka zai je ya dawo. Ai ba lafiya ya cika ba ne.
Ko da na ji.
Kin san mu duk da mai hankali da mare hankali a garin nan mu za mu ce wane mai hankali ne, wane mare hankali ne. Ai ina ganin ki sai ya ce miki ina zai je in dawo. To fa ba zai dawo ba. Shi da lurarsa kenan.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
A ayyuka danga haka da hannun mai gida ai da sauƙi ake cewa.
Azaba.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya baka lafiya.
Ina ya jikin?
Da sauƙi.
Azaba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Azaba.
Haƙuri za ka yi.
Kun dai ga yadda jiki yake.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Yanzu da lafiyarsa ai da tuni ana nan ana ta wasa.
Da yanzu na ƙoƙarin ya ce zai kai mana duka da ƙoƙarin nan tashi. Amma kin ga kai.
Allah ya bada lafiya.
Ciwo ba daɗi, Allah ya ƙara sauƙi kaka.
Mu za mu wuce, za mu tafi.
To za ku koma?
Za mu tafi, Allah ya bashi lafiya.
Allah ya sauwaƙe.
To ku gaida mutan gidan nan. Yawwa. Sannu mai gidan. Ha. Wannan al'amarin. Na'am. Ina jin ka.
Azaba.
Sai haƙuri. Sai haƙuri, ya za a yi?
Azaba.
Ban san yadda zan yi da wannan al'amari ba.
Lallai. Ciwo a kai na asibiti. Lallai ko rance ne a ɗimo. A nemo kuɗi a ce lance. Samo rance a kai ni asibiti.
Mai maganar rance kake yi?
Eh.
To, ni ka san wani abu ne duk a cikin garin nan. Ba wanda zai iya ɗaukar wannan maƙudan kuɗin ya bayar. Dama mai kuɗin a garin nan yaronmu ne Alhaji. To in ba shi ba kuwa sai dai ko sirikinsa uban ita uwar gidan malam kenan.
Ayyo ƙafata.
Kuma sai nake ganin da nauyi mu je mu ce masa muna sanya ya ba mu rancen kuɗi. Sannu. Ka san shi kuma matsalar malam baya aje ruwan kuɗi sai dai kadara.
Amma haka za a laluba. In an ci sa'a wasu kuɗin sun shigo bai kau da su ba. To sai ya taimaka mana, ya ranta mana.
Haka ne. To shi kenan yanzu dole sai dai in aje kunyar, amma da nauyi ne abin. Sai a aje kunyar aje a tunda ba yadda za mu yi.
Ake tafi?
Ɗauko ma fara-faranka ne?
Ka ni ɗaki kada a yi ruwa.
Ka bari dai ka sha iska, ai hadarin bai. To, bari in miƙo ma abin nan.
In sallama da mutum ka fito kuma ba ka ga mutum ya kama hanya ya wuce, rashin sanin darajar sallama. Ka da tabarma ba sai ka zauna ba tun da fitowa zan yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Me za ki tafi?
Eh.
A to zawo dole ku sama a kwashe. Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu.
Na gajiya.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gidan lafiya.
Lafiya kalau. Yaya yalla bai da jiki?
Jiki ba daɗi ran kai da.
Inna lillahi.
Gashi za mu mai da shi asibiti, To kuma shi Alhaji ya ɗan yi koken ba kuɗi a hannunsa.
Ke ce ba kuɗi?
Eh, to shine muka gari ba wanda zai mana wannan rufin asirin sai kai. Shine muka zo da Allah neman aron kuɗin nan a taimaka ara mana za mu mai shi asibiti. Kuɗin ba kuma sai masu abin nan ba ne, 10,000 ne ke da buƙata.
To. Allah ne ikonsa. Kuɗi 10,000, 10,000 ba babu ba ne. Amma akwai abin da ake ji ne. Kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Ajiya aka bani.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
Allah kyauta.
Yawwa.
Wato arziki aka yi don kawo su aka yi, shi ma wanda ya zo min da su ya zo ya ce to akwai uzuri da zai yi. Na ce to, ya ce a san abin da za a yi. To amma ya rashin lafiya ya kau da komai. Ya kau da komai. Ka gan su nan ba wai wani guri na abin nan ba.
Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka.
Kuɗi yadda suke wasu abinci inda duka aje sun dai ba taɓa su kai ba, suna nan yadda suke. Domin kuɗi sai da aka haɗa su.
Yawwa.
To da aka haɗa su aka tusa su ka cika. To shi dama mai wannan kuɗin ciniki yayi zai ba da kuɗin kenan, sai ya ba da wannan ya ba da ciko. Sai aka ce ba a yadda ba, ba ma za a karɓa ba. To sai ga kada wani abu ya sulwanta a kai.
To.
To shine sai ya ce da ni don Allah Alhaji a kula min da wannan kuɗi a aje mu.
To.
Amma fa akwai abin da nake ji. Kada girma na da mutunci na zubi akan wa'innan ɗin kuɗi.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
To. Wannan kuɗi 10,000 ne. Cif ya zo da su.
Cikakku ne cif suke ko?
Eh.
To.
Oh.
Eh, ai tawakkali.
Ya shirka shi kam.
Yanzu
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji barka dai.
Na gaji.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hantsi.
Na gaji alhamdulillah.
Dama wuce nan ce bara mu gaisa.
To na gode. Alhamdulillah.
Amma zan je in dawo yanzu. Eh, zan je in dawo yanzu.
To.
Eh, yanzu zan dawo insha Allah.
Yanzu koko dai.
Eh, yanzu.
To.
Ni zan koma.
Na kuɗi.
Ga a wai ai ka san adana kuɗi ake yi ne na ɗan adana.
Ya ce zai dawo.
Eh, kuɗi sirranta su ake yi. Yanzu dai fatan da za mu Allah ya jishe mu jin kunya. Allah ya rufa asiri.
To.
Yawwa.
To Allah ya shi mu din. A'a. Zai dawo. In ya zo ya yi sallama. Ina fitar da kuɗi ina zuwa ina cewa zai dawo. Ya dawo ina. Ya ishe wa.
Ga kaya dai an kasa kasuwa kuma ta Allah ce, Allah zai kawo kasuwa.
Babansa ba shi da lafiya, ana buƙatar 'yan kuɗi. Ya kwammace ya ci bashi, gusarki na sadan haɗi. Da matsala ranar biya, lauje aka yi cikin naɗi. Mu je zuwa dai zambali.
Na gaida jirgin kaya.
Alhaji Allah.
Na gaida jirgi na masu kayan sawa.
Alhaji ga kaya irin naku fa Alhaji.
Jirgi da kai na masu kayan sawa.
Samfuri samfuri irin naku.
Ka zo da kaloli kenan.
Eh, akwai kaya Alhaji.
To.
A Alhaji wanne
Na ji daɗin odar. Ai kai matsalar ka.
Eh.
Na ce ka ebo kayan mata, ka ƙi ka kayan mata.
To ai harkar
Ka ebo na mata yara ƴan cakwai-cakwai.
Kayan matan ne sun ƙare yanzu kuma kawai na kayan 'yan sanyi da Zanin gado.
Kana da irin waɗannan?
To. Ga ni da kwad dai ga wata.
Wannan wacce ce wannan?
Wannan wani abun gado ne.
Leda kwaf.
Eh, ga sunan ga leda kwaf ɗin.
Leda kwaf sunansa?
Zumbala kakan marowata.
Kai banda abunka wannan shagwaba kai ne. Gado sai an masa shimfiɗa.
A gado ai.
Ko na harawar wake ne ni kwantawa zan yi.
Ai Alhaji Allah, ai anan dai ba za a rasa wanda za a samu ba Alhaji.
Ba ka da irin na ko?
Ba wani kala.
Ka san ni ina son irin waɗannan kayan.
Sai dai na matan ya ƙare sai an kawo. A nan dai ba
Wannan wanne kaloli ne?
To wayannan dai ga sunan wanda.
Yawwa, madalla, madalla, salamu alaikum.
Amu alaikum.
Eh, wani kaloli ne?
Sai a kawo mana su sai a dan saida su.
Wannan wando ne ko riga?
A wannan riga ce mai roɗo roɗo.
Ina san ka san ina san mai roɗi roɗi.
Okay.
Ina san abu mai roɗi roɗi.
Kai kanka roɗi roɗi ne.
To Alhaji.
Ban gane ni kai na roɗi
A'a to ba ka ce kana son mai roɗi roɗi ba, na ce ai roɗi roɗi.
Raki raki nake. Raki raki nake.
Awo to. Yaya garin?
Lafiya lau.
To can na dama kai na nake nema.
To.
Can na je aka ce kayo nan.
Wannan kuɗin za a faɗa Alhaji.
Ka tsayan gama zaɓa mana.
To gama zaɓa.
Ko kuwa? Wannan ka gaya mun kuɗin wannan.
To Alhaji wannan jaka uku za ka Eh, wannan Alhaji
Sai ka sama mun wando mai ƙwari. Ka san ni da yake na fi son irin wannan kayan.
Yawwa, to Alhaji wannan
Ba na so na sa kayan da mutane za su gane cewa ina da kuɗi.
Gaskiya ne.
Amma irin waɗannan ina musu kallon banza su nemi kallon wofi.
A mu ma mun sani Alhaji. Mu ma mun san wannan. Mun san wannan Alhaji. Allah zai biya.
Allah.
Yawwa.
Sai an kana da shekarun ka ce.
Wannan dai Alhaji zaka bada jaka
Na ƙina ci.
Jaka uku zaka bada Alhaji wannan.
Wanne zan bada jaka uku?
Wannan jaka uku zaka bada.
Yaro baka san darajar dukiya ba.
Wayyo.
Idan da ka san zafin nema da ciwon nema, kai ba za ka yi maganar.
To Alhaji kayan ai ba sato su aka yi.
Ka sayar fan bakwai.
Alhaji.
Ka sayar fan bakwai.
A dai ƙara Alhaji.
To ni kwara ka zaɓen irin na wannan.
Kuma kwashe-kwashe ni na tunanin ma za ka ce jaka biyar.
An tuɓe su ne kawai.
A'a wallahi wannan ka sai huɗu kuɗin ka sai ya ƙare.
Ana tuɓe su Alhaji.
Sun yi tsada.
Ka gama cinikin ni Allah Allah nake ka ji abin da ke tafe da Yaya ake ciki?
Na gama, na gama.
Ran nan kuma muna maganan ciniki kuma ka shiga gida baka fito ba. Kuma ciniki ya riga ya faɗi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sai yaro ya fito da nama.
Na sai wake a gurin ka buka alƙawari da kai.
To To ai da ma tasau nake ma.
Kuma ni na ta tsiman ka baka zo ba.
In ya zama na cewa ka gane.
Allah gaskiya ne.
To tunda ka gane, to ba ma shi ni nake magana ba yanzu.
Wannan gaskiya To.
Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya, maimakon ka fito da dukiyar nan naka a nema masa lafiya da wannan dukiyar taka.
To. Dan Allah ka ci gaba da sai da kayanka. Ka sayar mun da kaya na ana magana tsoho ka kaso kunne. Ina jin ka.
Shine na ce me amfanin dukiyarka da ba za ka fito da shi ka nema ma mahaifinka lafiya ba.
Dukiya da Allah maɗaukakin sarki ya bani dukiya ni na san wahalar da nake.
Na'am.
Kuma dukiya ta bana wasa da ita ni bakin aljihuna ban saki na zama almubazzari ba na matse bakin aljihuna.
Kuwa.
Mauna riƙe.
Haka Na'am.
Ka gane ko? Kuma tsoho da kake magana da Allah tsohonka ne ko tsohona ne?
A'a, tsohonka ne. Ba tsohona ba ne.
To ka rabu da babu ruwanka a cikin magana.
Amma ni abin da nake so da kai ce in sanar da kai cewa ko da ba tsohona ba ne ai tsohonka tsohona ne.
Amma ka san cewa ita kanta rahin lafiya ka san ibada ce ko baka sani ba?
Ibada ce.
To ka ƙyale shi ibada.
A to amma ana son inda dukiyar ka sa dukiyar ka nema masa lafiya.
Na kina sa.
Shi kuma ko da ka ce ai ba tsohona ba ne.
Gaskiya ne.
Magana kake ne?
Alhaji ba magana.
A ba magana yake ba ai.
Kayan ne.
Ka baza kunnen ka farabi cikin zancen nan.
Alhaji ya za a yi?
Ina jin ka.
Ko da ka ce ba tsohona ba ne ina son in tunasar da kai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama farfura ko da na kafiri ne.
To. Allah
Ka ko dole abin da gaskiya ne. Kaga yana zuwa islamiya ya fahimci me nake gayan maka. Ka gane? To ya kamata ka fito da dukiyarka a nema masa magani.
To maganar dukiya ta ba zan fito da ita ba. Saura ne.
To sai dai cutar ta kashe shi kenan.
A wannan dai ba to kuma duk wanda Allah ya kaddara ga inda ajalin sa yake ai ba zai ƙetare wa ajali ba.
Amma ina son tunasar da kai cewa garin nan fa duk ya ɗauka ana ta cewa ga mahaifinka can a kwance baya da lafiya kwana da kwanaki ka ki fito da dukiyarka ka nema masa magani.
Idan garin nan ma ya ɗauka garin zai sauke. Duk yanda ka ɗauka sai ka sauke shi da kanka.
Amma duk wanda
Babu ruwan kai. Maganar tsoho na ake fa ka sa baki.
Okay.
Wallahi zan rage maka kuɗin ciniki.
Rage.
Har ka sa min baki.
An wuce Alhaji.
Na gode Allah saka da alheri.
To na ce ya kamata a kula da lafiyarsa a sa kuɗi a je a nema masa lafiya.
Za a kula. Za a kula. Ka san ni kuɗin dai ba shigo min suke ba. Ba kasafai nake fida na jikina ba.
Amma inda ana son a ga haske to a kula da iyaye. Sai ka ga buɗi yana samuwa. In kuma aka ƙi.
In ana buƙatar haske a saurara za a samu. Ko a nemi fitilar ko a zuba mata kanan da inda ana buƙatar haske kwan a kar a kwan a duhu.
To Alhaji a sauka lafiya.
Na gode fa, na gode, na gode, na gode.
Ka dai ji yadda yake fama shi kansa da iyaye.
Na gode ma. Na gode.
To.
Zan je gurin wannan shaki Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
Ai da ka ƙyale shi tunda da ya ki bada kuɗin nan yana sani da ka rabu da shi kawai.
Banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya tafi kin ji.
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane.
A ba su, in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Aha. Ki kulle min ɗakin.
Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.